Ana da wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda a cikin 'yan kwanakin nan fa ƙasar Iran nema take ta zama ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfi a duniya, domin fa a halin da ke ciki Iran ta sako ƙasar Amurka da Isra'ila a gaba. Da farko dai, masu sauraro, muna ɗauke da rahotannin irin yadda ƙasar Iran ɗin take ci gaba da samun nasarar harbo wasu hatsabiban jiragen ƙasar Amurka, wanda a yanzu a halin da ke ciki dai Iran ta baiwa duniya mamaki gurin har da ta iya samun nasarar kakkaɓo wa'innan jiragen Amurka. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda a halin da ake ciki dai sojojin Iran ɗin sun samu nasarar kashe sojojin Amurka mutum 365, banda waɗanda aka jikata. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin rahoton da a yanzu haka halin da ake ciki tuni Amurka ta bazama domin nemo direbobin jiragenta da ƙasar Iran ɗin ta ɓarar da su zuwa ƙasa. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kansa fa a yanzu a halin da ake ciki wai yake buƙatar a tsakaita wuta da Iran. Ita kuma Iran ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa tsakaita wuta ba sai da kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Sannan kuma kazalika dai halin da ake ciki Isra'ila ta bayyana kan cewa za ta dakatar da kai hare-hare domin irin yadda ta ga an fara kakkaɓo jiragen ƙasar Amurka, sai kuma ta bayyana kan cewa za ta dakatar da kai hare-hare Iran ne domin baiwa Amurka damar neman direbobin jiragen su da ƙasar Iran ta samu nasarar ɓaro da su. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin wasu ruwan bama-bamai da makamai masu linzami da ƙasar Iran ɗin ta zazzaga a cikin ƙasar ta Isra'ila. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, bari mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, bari dai mu ɗan leƙa sashen mu na tallace-tallace.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in gaya maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.
Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai tuni da yayi ƙasar Iran take ci gaba da samun wasu irin nasarori daban-daban, wanda a halin da ake ciki dai suna ci gaba ne da ƙara samun nasarorin kakkaɓo wasu jiragen ƙasar Amurka masu matuƙar hatsari, wanda rundunar juyin juya halin ƙasar Iran da farko ta sanar da cewa ta samu nasarar kakkaɓo wasu jirage na F-35 na ƙasar Amurka masu mugun hatsari, wanda a daidai lokacin da Iran ɗin suka yi sanarwar, dabannin Yahudawa da Amurkawa dai ba su yadda ba, duba da irin yadda jirgin ya yi fice a duniya, wanda babu wata ƙasa da za ta iya kakkaɓe wannan jirgin kai tsaye ba tare da ta sha wani wahala ba. Sai kuma wai aka ƙasar Iran ce ta samu nasarar kakkaɓo wannan jirgi, wanda abin ya yi gagarumin matuƙar baiwa ƙasar Amurka da kuma Yahudawa game da Isra'ilawa mamaki akan wannan gagarumin nasarar da ƙasar Iran ɗin ta samu gurin kakkaɓo wa'innan jirage, wanda tuni da ƙasar Iran ita ma ta sanya wasu maƙudan kuɗaɗe akan cewa duk wanda ya samu nasarar kamo mata direbobin jiragen, domin a daidai lokacin da aka samu nasarar tarwatsa jiragen kusan dama direbobin suna iya fita. Sannan halin da ake ciki tuni Amurka ta turo wasu jirage da helicopter da kuma wani jirgin yaƙi inda suka bazama a cikin dazuka domin a nemo musu direbobin nasu. Alhalin da ake ciki fa tabbas a cikin 'yan kwanakin nan ƙasar Iran tana ci gaba ne da sako Amurka da Isra'ila a gaba, duk da dai abin da ba taɓa mamaki, abin da ba a taɓa tunani zai iya faruwa a tarihi ba, wai ƙasar Iran ce za ta sako Amurka sannan har da Isra'ila, ƙasashe biyu za ta iya sako su a gaba har a kwashe sama da kusan sati 5 kenan ana gwabza yaƙi, amma su gaza kawo ƙarshen Iran, wanda hakan Iran ta fara zama gwarzuwa A idon duniya. Wanda bayan nasarar kakkaɓo wannan jirgi ta F-35, a halin da ake ciki dai ƙasar Iran ɗin ta sake samun nasarar kakkaɓo wani jirgi, wato A-10, wanda da yanzu a halin da ake ciki dai tuni dai dakarun Amurka suka tabbatar da cewa Iran fa ta kakkaɓo jiragen su. Wanda a halin da ake ciki tuni dai dakarun Amurka suka bazama inda suke ci gaba da neman mutum na biyu cikin matukan jirgin yaƙin ƙasar na Amurka da Iran ta samu nasarar harbowa a ranar Juma'a. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙi yin ƙarin bayani kan ƙoƙarin ceton, amma ya ce hakan ba zai shafi tattaunawar da ake yi da Iran ba. A nasu ɓangaren, hukumomi a Tehran sun buƙaci mazauna yankin da su taimaka wajen gano matuƙin jirgin, har ma suka yi alƙawarin bayar da lada mai tsoka ga duk wanda ya kai rahoton inda aka samu matuƙan jirgin, kamar yadda gwamnatin Iran ɗin ita ma ta bayyana. A wani zama na sirri da 'yan majalisar dokokin Amurka, ma'aikatan tsaron ƙasar Pentagon ta ce an harbo jirgin yaƙin ƙirar F-15 ne a yankin kudu maso yammacin Iran, kuma an ceto ɗaya daga cikin matukansa, yayin da har yanzu ake ci gaba da neman ɗayan. A wani ƙarin koma baya ga Amurka, Iran ta ce ta kakkaɓo mata jirgin yaƙi na biyu. Duk dai a cikin wannan rana ta ranar Juma'a, kafofin watsa labaran ƙasar sun ce Iran ɗin ta kakkaɓo jirgin yaƙi ƙirar A-10 a kusa da mashigar ruwar Hormuz. A iya Juma'a dai kawai, wato a iya jiya Juma'a 3 ga watan April, Iran ba ƙaramin gagarumin nasara ta samu ba, wanda a halin da ake ciki tuni dai ɗaukacin al'ummar ƙasar Iran ne suke ci gaba da murna akan irin waɗannan gagarumin nasarori da ƙasar Iran ɗin ta samu gurin kakkaɓo mugaye kuma tsabiban jiragen ƙasar Amurka. Haka zalika dai wasu makamai na roka da Iran ta harba sun faɗa wasu yankuna masu cikowar jama'a a sassan tsakiyar Isra'ila da safiyar yau Asabar. Ma'aikatan agajin gaggawa sun garzaya zuwa wuraren da abin ya shafa a biranen Petah Tikva da Ramat Gan. Iran na ci gaba da kai hare-hare kan ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya, inda ma'aikatan harkokin cikin gida ta Bahrain ta buƙaci jama'a su nemi mafaka bayan na'urar gargaɗi ta yi kuwa a faɗin ƙasar. Tun da farko wani wurin sarrafa iskar gas ya kama da wuta a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sakamakon tarkacen abubuwan da suka faɗo. Can ma a Kuwait, hare-haren da aka kai sun lalata tashoshin samar da lantarki da tace ruwan sha da tashin ruwan sha da kuma matatar mai, wanda suna ɗaya daga cikin irin barin wuta da ƙasar Iran ɗin take ci gaba da zazzagawa. Haka zalika dai an raunata sojojin Amurka mutum 365 da kuma kisan mutum 13. Ma'aikatan tsaron Amurka ta Pentagon ta ce sojojin ƙasar mutum 365 ne suka samu raunuka. Kan cikin wata sanarwa da ma'aikatan ta fitar, ta ce sojojin sun fito ne daga runduna daban-daban da suka hada da sojojin ƙasa mutum 247, kamar yadda fa rundunar Pentagon ta ƙasar Amurka su da kansu suka fitar da wannan rahoton. Sojojin ƙasa mutum 247 ne suka samu raunuka, sai kuma sojojin ruwa mutum 63 suka samu raunuka, sai kuma sojojin sama mutum 36 ne suka samu raunuka, sai kuma dakaran rundunar kundin bala mutum 19 ne suka samu raunuka. Sai kuma ma'aikatar ta kuma ce waɗanda suka mutu sakamakon yaƙin mutum 13 ne dai suka sheƙa zuwa barzahu tun dai bayan da aka fara gwabza wannan yaƙin. Sai dai a halin da ake ciki fa, rikici ne da yake ci gaba da ƙara kunno kai a cikin ƙasar ta Amurka, domin a halin da ake ciki sakataren harkokin wajen Amurka Peter Hegseth ya umarci babban hafshin tsaron sojojin ƙasar Amurka Janar Randy George da ya sauka daga mukaminsa, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta CBS, kawar hulɗar BBC a Amurka, ta rawaito. Kakakin ma'aikatan tsaron ƙasar ta Pentagon Sean Parnell ya bayyana cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafin sada zumunta cewa zai sauka daga matsayinsa na babban hafshin sojin ƙasar Amurka na 41 ba tare da ɓata lokaci ba. Kawo yanzu babu cikakken bayani kan dalilin da ya sa ake ce ya sauka daga mukamin nasa ba. Matakin na zuwa ne bayan da shugaban Trump ya bayyana a wani jawabi da ya yi wa ƙasar cewa ana sa ran yaƙin Amurka da Isra'ila da kuma Iran a gefe guda ya kusa zuwa ƙarshe nan ba da jimawa ba. Kamar da yadda mutane suke ta mamaki akan cewa yanzu fa a halin da ake ciki, tun da aka fara wannan gwabza yaƙin, ba taɓa ji Iran tana buƙatar a zo a zauna a teburin sulhu ko kuma tsakaita wuta ba. Ƙasar da ake kallon su su ne ƙasa jarumai waɗanda za su iya murƙushe Iran a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma wanda su ne da kansu suka taɓa wannan rigima, wai amma a yanzu su da kansu ne suke buƙatar a zo a zauna a teburin sulhu domin dai a ga an tsakaita wuta, an kawo ƙarshen waɗannan rigingimu da suke ci gaba da wakana, wanda hakan yana ƙara nuna irin ƙarfi da ƙasar Iran take da shi a ƙasashen duniya.
Wanda idon duniya a yanzu haka fa sun fara kallon Amurka a matsayin kamar ƙasa da ta gaza samun nasara a kan ƙasar ta Iran. Sannan fa a halin da ake ciki fa, barin wuta ya wuta, Isra'ila da kanta ta dakatar da kai harare kan ƙasar Iran, kuma ta bayyana wasu dalilai. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da dakatar da kai harare ta sama a wasu muhimman yankuna na ƙasar Iran tun a jiya Juma'a 3 ga watan Afrilu. Wannan mataki ya biyo bayan kakkaɓo jirgin yaƙin Amurka nau'in F-13E Strike Eagle da dakarun Iran suka yi, lamarin da ya tilasta wa Amurka ƙaddamar da babban aikin ceto a yau. Wanda tuni dai ƙasar Amurka ta bazama tana neman direbobinta da ƙasar Iran ɗin suka samu nasarar bazo da su zuwa ƙasa. Majiyoyi daga hukumar leƙen asiri ta Isra'ila sun tabbatar wa manema labarai cewa an ɗage wasu harare da aka tsara kai wa Iran domin gudun kada a farmaki dakarun Amurka da ke cikin ceton, kamar yadda CBS News ta kawo rahoton Gido 24 TV take karantowa. Bayan kakkaɓo wancan jiragen, Isra'ila ta kuma bayar da tallafin bayanan sirri domin taimakawa Amurka gano inda matukan suke kafin dakarun Iran su isa gare su. Jirgin yaƙin F-15E da Iran ta kakkaɓo yana ɗaukar ma'aikata biyu ne, matuki da kuma jami'in sarrafa makamai. Jami'an Amurka sun tabbatar wa manema labarai cewa dakarun ceto na Amurka sun yi nasarar gano tare da ceto guda ɗaya daga cikin ma'aikatan. A halin yanzu ana ci gaba da fafutukar neman ɗayan, kamar yadda ma'aikatan suka bayyana. Wannan shine jirgin yaƙi na farko da Amurka ta rasa a sararin samaniyar Iran tun farkon ɓallewar wannan yaƙi a ƙarshen Fabrairu, kamar yadda rahoton CNN ta wallafa. Domin dai a yanzu tun da aka fara wannan gumurzun, Iran tana ci gaba da samun nasarar kakkaɓo wasu manya-manyan jiragen yaƙi na ƙasar ta Iran, wai na ƙasar ta Amurka, wanda hakan ya sa Amurka da kanta ta fara shiga taitayinta. Sai dai kuma wani babban abin mamaki da ya fara ɗaurewa al'umma kai da kuma baiwa al'umma mamaki shine irin yadda ƙasar ta Faransa ta tura sojoji da tankokin yaƙi domin a yaƙi ƙasar Isra'ila a can yankin Lebanon. Faransa ta miƙa motocin yaƙi guda 39 ga rundunar sojin Lebanon domin cika alkawarin da jami'an ƙasar suka yi a baya, kamar yadda ma'aikatan tsaro ta sanar a ranar Juma'a. Hakan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran, lamarin da ya sanya dakarun Tel Aviv kai harare can ƙasar ta Lebanon. Dalilin tura sojojin Faransa Lebanon, rahoton Anadolu Agency ya nuna cewa mataimakiyar ministan tsaron Faransa Alice Rufo ta ce wannan mataki na nufin kare ikon ƙasar ta Lebanon. Faransa ta ƙara da cewa sojojin za su kare rayukan fararen hula ba tare da la'akari da addininsu ba da kuma tabbatar da ɗorewar cibiyoyin gwamnatin ƙasar. Alice Rufo ta bayyana hakan ne yayin bikin miƙa motocin a tashar jiragen ruwa ta Beirut a ranar Talata da ta wuce, kamar yadda ta wallafa a shafinta na X. Motocin da ake kira da VAPS an ƙera su ne domin sauƙaƙa motsin sojoji da kuma ba su damar gudanar da ayyuka a wurare da ke da hatsari sosai. Kowace mota na iya ɗaukar kusan sojoji mutum 10 cikakku da kayan aiki, kuma an yi su da ƙarfe mai ƙarfi domin kare sojojin daga harbin bindiga da fashewar ƙananan bama-bamai. A ƙarshen watan Maris, shugaban ƙasar Amurka Emmanuel Macron ya bayyana cewa ƙasarsa za ta ci gaba da tallafawa rundunar sojin Lebanon, ciki har da isar da irin waɗannan motocin, yana mai jaddada muhimmancin kare cikakken ikon ƙasar. Wanda al'umma da dama a yanzu suke ta mamaki akan cewa wai Faransa ce da kanta take taimakawa ƙasar ta Lebanon, inda kuma a gefe guda kwata-kwata Isra'ila da Amurka kwata-kwata ba su ji daɗin hakan ba, domin su a nasu tunanin idan aka fara irin wa'innan gwabza-gwabzan yaƙin, sun fi so a ce a ci gaba da goya musu baya, ana mara musu baya. Amma sai kuma a ƙasar ta Faransa ta fito da wani salo wanda kwata-kwata bai yi wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump daɗi da kuma gwamnatin ƙasar Isra'ila ba. Haka kuma zalika dai ƙasar Amurka ta gabatar da wani ƙuduri ga Iran domin a tsayar da yaƙin da Donald Trump da Benjamin Netanyahu suka kaddamar a Iran. Rahotanni sun nuna cewa shugabannin Iran sun yi wa Amurka martani marasa daɗi, inda sojojin ƙasar suka ci gaba da harba makamai a Isra'ila. Amma sai dai kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa duk da irin yadda ƙasar Iran ɗin har yanzu ke ci gaba da kai hare-hare a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma Isra'ila da kuma irin nasarorin da suka samu gurin tarwatso jiragen ƙasar Amurka, Donald Trump ya bayyana kan cewa hakan ba zai kawo musu cikas gurin ci gaba da tattaunawa domin ganin an tsakaita wuta da kuma kawo ƙarshen wannan rigingimu ba. A halin da ake ciki dai, ita karan kanta ƙasar Amurka Ta gabatar da wani shawara ta tsagaita wuta na sa'o'i 48 ta hanyar wata ƙasa a ranar 2 ga watan Afrilu. Majiyar ta ƙara da cewa an gabatar da shawarar ne bayan ƙara tsanantar rikici da ƙalubalen da sojojin Amurka ke fuskanta a yankin, wanda hakan ne dai ya sa Amurka da kanta ta buƙaci da a tsagaita wuta ko da kuwa na kwana 2 ne. To sai dai kuma a halin da ake ciki dai, tuni dai ƙasar Iran maimakon ta mai da martani a rubuce ko kuma a karance, tuni sai aga ta mai da martani ta filin daga. Ma'ana dai ana sa ran za a ji ƙasar Iran wani irin martani za ta mayar Amurka akan cewa shin ta amince ne a tsagaita wutan ko kuma a'a bata amince ba. Sai kawai aka ji Iran bata mayar da martani a rubuce ba, sai dai ta mayar da martani ne a can a filin daga ta hanyar ci gaba da kai harare masu tsanani, wanda hakan ya gara gagarumin baiwa Amurka mamaki akan cewa ta yaya za ana ƙoƙarin a zo a zauna a yi sulhu, ba su mai da martani a rubuce ba, amma sai suka mai da martani a filin daga gurin tsananta kai wasu muggan makamai. Majiyar ta kuma ce ƙoƙarin Amurka na dakatar da faɗan ya ƙaru, musamman bayan wani rahoton hari da aka kai kan wani rumbun ajiyar kayan sojin Amurka a tsibirin Bubiyan da ke can ƙasar ta Kuwait. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce lalacewar wani jirgin yaƙin Amurka ba zai shafi tattaunawar diflomasiya da Iran ba, kamar yadda jaridar NDTV ta rawaito Giro 24 TV kuma take karantowa. Ya karyata cewa lamarin zai kawo cikas ga tattaunawar, yana mai cewa a'a, ko kaɗan, wannan yaƙi ne, muna cikin yaƙi, don haka babu abin da zai iya kawo cikas wurin ci gaba da tattaunawar mu domin ganin an samo maslaha mai ɗorewa. A yanzu dai har yanzu dai Iran ta ƙi ta nuna kai tsaye akan cewa za ta iya yin sulhu da Amurka, inda Iran ta bayyana akan cewa sai dai a kawo ƙarshen yaƙin kwata-kwata baki ɗaya, babu maganan a zo a zauna a teburin sulhu ko kuma a tsakaita wuta. Da kuma har yanzu dai Amurka tana da burin ganin an buɗe mashigar Hormuz da dai sauran wasu gurare da dama wanda Iran ɗin ta rufe, ita kuma Amurka take yunƙurin ganin cewa dole dole sai ta buɗe. Wanda a yanzu fa wannan gwabza yaƙin wanda aka fara shi tun a ƙarshen watan Fabrairu, wanda a yanzu dai an tafi kusan sati na 5 kenan ana ci gaba da wannan ba ta kashi tsakanin ƙasashen.